Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin mai suna Jaruma Novels TV, tare da ni mai gabatar muku Sadiya Jafar. A wannan karon ma na kawo muku wani sabon littafi mai suna Asmi. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sannan ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun littattafanmu idan mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Babi na ɗaya. Ofis ɗin shi da aka rubuta Dr. Musti a jikin kofan ya buɗe ya shiga. Daidai wayan shi na ringing ta hanyar flashlight da ke motsi, yana kunna kanshi da kashewa dan wayan na silent. Wucewa gaban desk ɗin shi yayi inda wayan take a kwance, ya kalli wayan, hannun shi yasa da sauri ya ɗauki wayan, ganin mami a jiki ya kai wayan kunnen shi. Cikin muryar shi da ke nuna natsuwa da girmama, a natse ya ce, "Mami." Daga ta can ɓangaren muryar wata 'yar dattijuwar mace kamilalla mai tarin natsuwa ta ce, "Assalamu alaikum Mustapha. Kaga Hamadi ke zazzaɓi, jikin shi zafi kamar wuta, kuma ya ki tashi mu taho asibitin ku. Ya ki gaya me ke damun shi, ban ma san bai da lafiya ba wallahi. Ka ji jikin kuwa?" A natse Mustapha ya zaga ya zauna kan kujeran wajen saboda maganan mami captures attention ɗin shi sosai. Ba tare da ya nuna damuwa ba ya ce, "Zai iya magana?" Mami da hankalinta ya tashi ta ce, "Ko ni baya ma magana balle ya maka, ko da yake zai iya maka." A natse dakta ya ce, "Hamid fa?" Mami ta ce, "Ya tafi wajen aikin shi tun kafin 8, kuma bai gaya min Hamadi bai da lafiya ba shi ma, na tabbata bai sani ba." Dan ajiyan zuciya ya sauke, a natse ya ce, "Gani nan zuwa, ki sa towel a ruwa ki gugguga mai a jiki. Don't worry mami, he will be fine." A natse mami ta sauke ajiyan zuciya wanda sai da ya ji daga wayan ta ce, "To Allah ya sa sai ka zo." Ta katse wayan. Ajiye wayan yayi, ya miƙe tsaye, ya ɗauki key motan shi da wayan shi. Magidanci ne dan he looks like 43 to 42 years old. Pharmacy hospital ɗinsu ya shiga da kanshi, ya ɗebi magunguna da drip da allurai, ya ijiye komi gaban accountant nasu, ya biya da kati aka sa mai a leda, ya fito ya shiga wata mota mai kyau fara Benz, ya ja motan zuwa gidansu. Babban gida ne a nan Jan Bulo, but tsohon gida irin gidan masu kuɗin da daɗin nan. Babban gida ne sosai, ga maroon gate a jiki. Horn ya yi, wani ɗan matashin mai gadi da ya fara washe baki ya buɗe mai ƙofa. Shiga cikin gidan yayi, babban dan ƙararren flat ne babban gaske, guda ɗaya a compound ɗin. Ta gefe kuma kamar lambu, ga bishiyoyin gwaba, mangwaro da cashew, ga kuma flowers. Akwai fili sosai da space a compound ɗin. Sauka yayi daga motan ya fito yana bin ko ina da kallo. Motoci biyu ne fake wajen parking space ɗin, sai wata mashin fara lifan irin wayo kuɗi na ɗin nan kalkal da shi. Wucewa ya flat ɗin, tun kafin ya buɗe ƙofa kamshin turare ke mai sallama. A hankali ya buɗe falon, babu ko a falo sai Lami da ke goge-goge. Da sauri ta ce, "Ina kwana baban Akram?" Lafiya lau ya amsa ta. Falon na da kyau, ga kafet zagaye ko ina da katuwar TV a bango. Falon na da faɗi, ga wani katon picture frame da wata dattijuwar mace da namiji dattijo shi ma ke zaune, suna sanye da manyan kaya, sai yara maza biyar tsaye a bayansu. Dukansu fuskansu ya nuna banda mutum ɗaya da ya juya kamar zai gudu ne, sai mahaifiyar ta kama hannun shi ta riƙe. A haka aka yi hoton, sai hoton bayan shi babu na fuskan shi. Sai yake ya wuce yayi sama direct wani ɗaki da shine first room a nan saman yayi. Hannu ya sa ya buɗe ƙofar ɗakin. Ɗakin na da girma shi ma, ko ina a gyara tsaf. Gadaje biyu ne a ɗakin, the same size kowanne, tare da desk da chair a gefe. Ga wata 'yar dattijuwa da za ta kai maybe 57 years haka zaune bakin gadon kusa da wani dogon matashi fari sol da ke kwance akan gadon da akalla zai yi 33 years ko 34 years. Yana sanye da wani black joggers, ba riga a jikin shi sai singlet fari kal. Yana da very huge chest da muscles masu girma. Idanun shi a rufe ruf. Mami ta ɗaura ƙaramin towel a saman goshinsa. Yana da dogon hanci, ga lips very pinkish and so neat. Ga gashi a kan shi sosai, sun yi coils sun nannaɗe kamar bature. Dukansu ba su ji motsin ya Mustapha ba sai da ya ƙaraso wajen gadon. Mami ta juyo da sauri ta kalle shi ta ce, "Doctor, ka iso?" A natse ya zo gaban gadon, ya sa hannun shi ya ɗauki towel ɗin daga goshinsa, sannan ya karɓi na hannun mami ya duka gaban gadon. A hankali yana kallon matashin ya ce, "Hamad, Hamadi." Kaɗan kaɗan matashin yake buɗe idanun shi kafin ya buɗe idanun shi duka da suka kankance suka yi ja saboda rashin lafiya. Ya Allah, wasu irin wild black eyes yake da shi da black eyelid. Ka kalle shi zaka rantse ka sake rantsewa ya saka kwalli, kuma bai taɓa sa kwalli ba, haka mami ta haife shi da idanu a haka. A nutse Mustapha da ke kallon shi ya ce, "Me ke damun ka?" Shiru yayi kamar ba shi ake magana ba. Shi ma dakta ya tsaya yana nazarin sa kafin ya juya ya kalli mami ya ce, "Mami, ya ci abinci?" Girgiza kai mami ta yi ta ce, "Ban jin ko abincin dare ya ci. Hamid ya haɗa ya cinye, I'm sure." A hankali ya ce, "Kawo min breakfast ɗin shi mami, he needs to eat." Tashi mami ta ce, "To Allah ga mu gare ka, bari na je na kawo." Mami ta yi magana tana tashi ta wuce ƙofa ta fita ta rufo musu.
Jiyo da kai dokta ya kalle shi tare da zama a bakin gadon, babu alamun wasa kan fuskan shi. Strictly ya ce, "Me ke damun ka? Me ke maka ciwo?" Dan kallon yayan shi yayi, sai kuma gently ya nuna mai wajen maran shi da hannun shi tare da ɗan lumshe idanu. Ya dan furzar da iska kaɗan. A hankali dakta ya kai hannayen shi ya ɗaga singlet ɗin shi sama. Six packs ɗin shi suka bayyana. Hannu ya kai ɗan ja wandon shi ƙasa kaɗan, white CK boxer nashi ya bayyana fari kal. Hannun shi dakta ya sa ya ɗauke boxer ya sauke shi ƙasa kaɗan. Da sauri ya ce, "Yaushe wajen da aka maka aiki ya fara rashes irin wannan? Why didn't you tell me?" Daidai lokacin aka buɗe ƙofar tare da shigowa da wani sauri ya ja lab coat ɗin yayan shi ya rufe maran shi da cikin shi da bala'in sauri. Cak ita ma mami ta tsaya kwas ta ga abin da suke. Dakta ya kalle shi da yanda ya rufe kanshi da lab coat ɗin shi, kawai sai ya juyo ya kalli mami a hankali ya ce, "Mami." Da sauri mami ta ce, "Ai ban san abu kuke yi ba, bari na je, in kun gama ku kira ni." Ta juya ta fita da tire ɗin abincin tare da rufe musu ƙofa. Dr. Mustapha ya juyo ya kalle shi ya ce, "You have infection a wajen, I'll dress it now, sai na je na taho maka da antibiotics, probably abin da ya saka ma zazzaɓi kenan." Yayi maganan yana karɓar lab coat ɗinsa daga hannun shi, ya tashi ya ce, "Bari na ɗauko dressing kit." Tashi yayi zai wuce. Duk da zazzaɓi na cin sa, amma sai da ya kai hannu ya riƙe lab coat ɗin shi, hakan ya sa dokta ya kalle shi. Ɗauke kan shi yayi cause bai so su yi having eye contact. A hankali murya ciki ciki da ke da bala'in daɗi da zaƙi ga ta ƴar ƙanƙanuwa ya ce, "Don't tell mami yaya." Tsayawa Mustapha yana kallon shi, sai kawai ya girgiza kai ya karɓa rigar shi ya wuce ya fita daga ɗakin. Ya fito ya shiga saukar ƙasa. Mami da ke zaune a falo tana ganin shi ta miƙe da sauri ta ce, "Me ya same shi, dokta? Gabana sai faɗuwa yake wallahi, kuma ya ƙi faɗa min abin da ke damun shi. Na san kai kaɗai zai iya gaya mawa. Halin Hamadi sai shi." Dan murmushi kaɗan ya Mustapha ya ce, "Kin san Hamadi da kunya, but nothing to worry, it's just wajen da aka yi mai aiki ne ya samu infection. Minor matsala ne. He is probably shy to tell you, maybe baya so ki attempting dubawa ne." "Ina zuwa mami, bari na ɗauko abubuwan dressing daga mota." Ya wuce ya fita. Mami ta bi shi da kallo, sai kawai ta girgiza kai. Yanzu abin da ke ma yaron nan ciwo kenan ya ki faɗa mata. Lallai lamarin Hamadi sai addu'a. Bai wani jima ba ya shigo da wani hospital bag ya yi sama da shi ɗakin. Yana kwance yanda ya bar shi, but ya sake soke singlet ya mai da komai na jikin shi daidai. Hakan ya ijiye ya buɗe ya zare hand glove ya saka, sannan ya ɗauko auduga ya taso ya sake ɗaga rigar. This time ya sauke boxer ɗin shi ƙasa sosai saboda ya gyara wajen, har fine smooth wall ɗin shi na showing da ke da wani scanty black hair haka. Ya ɗaura audugan ya fara sharewa. Gentle ya sauke ajiyan zuciya yana ɗan yatsuna fuska yana motsi da ƙafa. Doctor ya ce, "Sorry, it's painful. I have to clean it, ya zama ciwo." Ya sauke ajiyan zuciya yana cleaning wajen. Hakan ya sa ya ɗan furzar da iska. Hawaye na azaba yana gangarowa daga idanun shi da suke a rufe. Kallon shi dakta yayi sai ya ɗan dakata ya ce, "Da zafi sosai?" Ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Murya ƙasa ƙasa wacce ke fita da ƙyar ya ce, "No." Murmushi dakta kawai ya ci gaba da goge hannayen shi, rawa suka shiga yi. Bai ma sanya aka yi ba. Kama hannun yayan shi yayi ya riƙe cikin shi na motsi da sauri da sauri. Na numfashin jin zafi ya ɗan yunƙuro da kanshi. Dakta ya sake kallon shi, hawaye fita suke daga idanun shi. Murya can ƙasa ya ce, "Na kira mami ta riƙe ka, maybe you feel stronger." Na kira ta? Girgiza mai kai alamun a. Yana sakin hannun shi. Ci gaba suka yi kusan 10 minutes sannan ya gama ya mai dressing wajen. Ya mai fixing drip, ya haɗa allura ya mai, ya ce, "Ka daina bari ruwa na taɓa shi or any soap, and also ka daina sa wando kana rufe wajen." Yana mai kai da ƙyar ya ce, "Bari na karɓo maka abinci ka ci sai na baka magani." Ya wuce ya fita can ya shigo tare da tire na abinci. Tea aka mai da ya sha kayan kamshi, sai chips da eggs, sai kuma tuwon shinkafa da miyan taushe. Ijiye tray yayi gently ya ɗago shi ya sa mai filo a baya ya zauna bakin gadon kusa da shi, ya ɗauki tray ya ajiye kan cinyan shi ya miƙa mai tea ya ce, "Gashi sha." Dan yatsuna fuska ya hakan ya sa doctor ya ce, "I will not say it again." Gently ya miƙa hannu ya karɓa ya kai bakin shi ya kurɓi kaɗan. Doctor ya sa fork ya ɗebi chips ya kai bakin shi, a hankali ya buɗe bakin shi ya karɓa. Daidai mami ta shigo dan ta kasa daurewa ta ce, "Ai na san idan kai ne doctor ba zai maka da gardama ba, ni ko na yi kaɗan sai ya min gardama zai ci. Ban taɓa ganin maƙiyin abinci irin Hamadi ba." Daidai lokacin aka buɗe ƙofar, wata tsohuwa da za ta kai 80 ta shigo ɗakin ta ce, "Yanzu da Lami bata gaya min Hamadi ba lafiya ba, da ba za ki sanar da ni ba. Eh Batula, wallahi kin ci amana ta. Kai mijina, me ya same ka?" Ta yi magana tana ƙarasowa gaban gadon kamar za ta yi kuka. Ta kai hannu za ta taɓa shi. Da sauri ya matsa baya.
Shi fa mami kaɗai yake yarda ta taɓa shi. Dakta ya yi ɗan murmushi ya ce, "Gwaggo, bai so a taɓa shi, sanyi yake ji." Zama Gwaggo ta yi a ƙasan wajen tana kallon Hamadi, kawai ta fashe da kuka ta ce, "Oni Hamadi, tausayi kake bani, yaro sai laulayi kamar mace mai ɗanyen ciki. Yau kwana 7 dududu da yi mai aiki, amma jibi har ya fara wani cuta. Na ce ku bani na je ƙauye na haɗo mai 'ya'yan itatuwa, amma kun mai da ni 'yar iska, barin ma kai likita." Ɗan dariya dakta ya ce, "Ni kuma Gwaggo, ke dai da Abba." Wanka mai harara Gwaggo ta yi ta ce, "Wallahi kai ke munafuncin ka turance ubanku a hana ni, kai ne ke karanta mai karatun magungunan Hausa ba su da kyau. Kalli Hamadi, kullum ciwo, idan yau baya mura, gobe ciwon kai, jibi malaria. Yaro gashi baya cin abinci, banda Allah da ke hura su, ai ina ganin da tsumagiya ya fi Hamadi ƙiba. Da yake shi girman jiki na Allah ne sai sa yake gabjeje. Yanzu da wanne zan ji? Na rasa mijina. Kai da ka rage min, kai ma so kake na rasa ka? Eh Hamadina." Ta fashe da wani sabon kukan tana kallon sa. Da idanu Mustapha ya mai magana. Hakan ya sa Hamadi ya ɗan kalli Goggo for the first time, ya yi magana murya can ƙasa ya ce, "Goggo." Muryar shi is so husky and sweet and so dominating and captivating. Gashi very calmly. Da sauri Goggo ta kalle shi tana kwalalo idanu da suka jike da hawaye. Sake kallon da Dr. Hamadi ya yi kamar mai karanta sako kan fuskan shi, sai kuma ya kalle ta ƙasa ƙasa ya ce, "Ni lafiya na ƙalau." Murya ciki ciki ya ce, "Ban son kuka." Murmushi Goggo ta yi tana washe baki ta ce, "Ko jibe shi, ko maganan bai iya ba sai Mustapha ya koya mai. O Allah, ka dubi jikan nan nawa, shi kaɗai ne matsala a duniya wallahi tallahi, ka bashi lafiya, ka sa mai son abinci da magana. Kaga kullum cin zalinsa ƴan uwansa suke, amma Hamadi ba in ba mm. Ko dan haka ka basa lafiya, Allah baka lafiya kaji." Mami ta ce, "Amin." Lumshe idanu yana kau da kai daga chips ɗin da Mustapha ke bashi. Goggo ta ce, "Bar shi haka nan likita, wallahi na daɗe rabon da na ga ya ci abinci haka ma ni. Hakan ma mun gode Allah." Tashi dokta ya ce, "Goggo, mu je na mai allura, bacci zai yi yanzu." Da sauri Goggo ta ce, "A'a, ku dai ku je, ni zan zauna da shi." Kamar zai yi kuka Hamadi ya ce, "Goggo, ku je." Mami ta ce, "Goggo, kin san shi, idan muna nan ba zai yi baccin nan ba." Goggo ta ce, "Haka ne, bari ina nan gaba ɗaki, ko me kake so ka kwala min kira kaji." Gyaɗa mata kai suka wuce. Dakta ya kalle shi ya ce, "I will come anjima. Do you want anything?" Girgiza mai kai alamun a'a yana gyara kwanciya. Dakta ya juya ya fita shi ma. Yana fitowa daga ɗakin ya ga Goggo a gaban ɗakin zaune ta ware ƙafafu tana buɗe idanu da ƙyar tana kallon yar Nokia phone ɗinta. Jin an buɗe ƙofa, da sauri ta ɗago kanta ta ce, "Yauwa likita, kaga kira mun Abubakar." Cike da lallaɓawa dakta ya ce, "Goggo, dan Allah ba sai kin kira Abba ba, kada ki ɗaga mai hankali, yana kasuwa." Lami! Goggo ta kwala ma 'yar aikin su kira cike da faɗa ta ce, "Daman ka daɗe kana nuna min ban isa ina in aike ka ba ko na sa ka abu ka yi ba. Na gode ma Allah Lami ta iya karatu, ta fi ɗan jakan uba." Ya kalle ta kawai sai ya kaɗa kai ya wuce abinsa. Lami ta haro sama, Gwaggo ta bata wayan nan da kira mata Abba. Bayan kusan 1 hour, mami na tsaye kicin tana gwada ma masu girkin su guda biyu abin da za a yi. Ta ji sallaman Abba, da sauri ta fito daga kicin ɗin, amma har ya hau kan stair yana gyara babbar rigar jikin shi. Ya manyanta dan akalla zai kai 65 years. Irin dattawan arzikin nan ne, yana sanye da hula mai kyau. Ta juya ta ce, "Ku ci gaba, ina zuwa." Ta fito ta yi sama daidai Abba da Gwaggo sun shiga ɗakin. Abba ya yi wajen gadon da sauri yana kallon Hamadi da ke bacci peacefully mai nauyi, hannun shi ɗaya saman cikin shi. Cikin whispering da ana ji Gwaggo ta ce, "Mustapha ya mai allura, ya bashi magani, ya sa mai ruwan asibitin nan, shine ya samu bacci." Daidai lokacin mami ta shigo ɗakin. Duka Abba yayi ya kai hannun shi a hankali ya ɗora saman kan Hamadi. Yana sauke ajiyan zuciya sai kuma ya ɗago ya ce, "Mu je Goggo." Mami ita ma ta juya suka wuce falon sama. Abba ya ce, "Me yasa babu wanda ya sanar da ni Hamad bai da lafiya?" Goggo ta ce, "Ni ma a wajen Lami na ji, bata sanar da ni ba." A natse mami ta ce, "Ko ni ban sani ba wallahi. Na shiga ɗakin na ga bai da lafiya and Hamid bai gaya min ba, shi ma maybe bai sani ba. Ka san halin Hamad da ɓoye abu." Dan shiru Abba yayi ya ce, "Mustapha ya bashi magani?" Gyaɗa mai kai mami ta ce, "Eh, ya ci abinci kuma alhamdulillah." Dan ajiyan zuciya Abba ya ce, "Ok, bari na koma, za a kawo fruit anjima." Ya kalli Gogo ya ce, "Gogo, bari na koma aiki, ke ma ki je ki kwanta." Da sauri ta ce, "Ina na ga hutu, jika na bai da lafiya, ka je, ina nan har ya tashi. Idan da wani abu zan kira ka, tunda na ga kai ma baka da mai kiranka." Abba ya wuce, mami ta bi shi har wajen ƙofa, murya can ƙasa ya ce, "Me Almustapha ya ce, me ke damunsa?" A hankali mami ta ce, "Wajen aikin da aka mai ne ya samu infection. But ka san Hamadi ba zai taɓa nuna min ba. But doctor ya yi dressing, ya mai allura, ya tafi. Karka damu, abin da ya sa mai zazzaɓi kenan, zai ƙara mai dressing anjima." Yana mata kai Abba ya ce, "Bari na koma." Ya wuce ya tafi har zuwa motar shi, ya buɗe baya ya shiga. Wani direba ya taso dan baya iya tuka kanshi. Bai wani daɗe da shigowa hospital ba.
Is changing dan yana da operation. Wayan shi ya shiga ringing. Kallon wayan yayi, ganin Abdullahi sai ya kai hannu ya ɗauki wayan. Daga ta ɗayan ɓangaren wata natsatsiyar murya ya ce, "Me ya samu Hamadiya ya Musi?" Zara wayan ya sa a speaker ya ajiye kan tebur yana canza riga ya ce, "Wa ya gaya ma?" Da ɗan damuwa kan muryan shi ya ce, "Gogo just called me ta faɗa min." Da murmushi doctor ya ce, "Don't mind Gogo. It's not serious abu. Ya ma koma bacci, ni kuma I'm back at work. Na san yanzu nan Faisal ma zai kira ni, Hamid ma haka, zan shiga tiyata. Ka sanar da su is fine and concentrate a aiki, okay?" Dan ajiyan zuciya sauke ya ce, "Okay, good." Ya katse wayan ya sa wayan a DND ya fito ya rufe office ɗin shi ya wuce tiyata. Wuraren 3 ya shiga buɗe idanun shi a sanye, alluran ko magungunan ne da ya Mustapha ya bashi really made him sleep. Gently ya tashi zaune ya zara drip daga hannun shi da ya ƙare, ya dan shafa fuskan shi sannan ya sauke fararen tsadaddun kafafun shi a ƙasa ya miƙe tsaye a hankali. He tall, kusan ya ma fi ya Mustapha dakta tsayi. Kawai manyanta shi dakta zai nuna mai da kuma shekaru da teɓa, don shi bai da teɓa kuma bai da rama, wani irin full fitted body gare shi. Bayan su ya shiga, brush ya sake yi cause baya jin daɗin bakin shi. Fitowa ya canza singlet na jikin shi ya saka wani, ɗauki wani black T-shirt yana ƙoƙarin sawa aka shigo ɗakin. Da sauri ya kalli ƙofa. Mami ce, hakan yasa yayi sauri ya ƙarasa saka rigan ya ɗan kalli mami da ta tsaya sai kuma ya sauke kanshi ƙasa. Murya can ƙasa ya ce, "Mami." Tahowa cikin ɗakin mami ta yi zuwa inda yake ta tsaya dab da shi. Hannunta ta ɗaga a hankali ta kai fuskan shi ta shafa gefen kuncin shi ta ce, "Ya jikin? Me ke maka ciwo yanzu, eh?" Murya can ƙasa ya ce, "Ba komi." Shiru mami ta yi tana kallon shi sannan ta ce, "Sallah za ka yi, bari na shimfiɗa maka dadduma kar ka fita zuwa masallaci." Mami ta sa hannu ta ɗauki dadduman su da ke kan su ta shimfiɗa mai ta ce, "Zo ka yi." Tahowa ya hau kan dadduman ya kabbarta sallah, ita kuma mami ta zauna nan bakin gadon Hamid dan shine close to dadduman tana kallon sa. From the way yake sallah a hankali ka san wajen na mai ciwo. Idar da sallah yayi ya sake juyawa ya kalli mami sai kawai ya kwanto gentle ya ɗaura kanshi kan cinyar mami yayi shiru. Shafa mai kai ta ce, "Me zan dafa maka? Akwai waina da miya, zaka ci?" Girgiza mata kai yayi alamun no. Murya can ƙasa ta ce, "Tell me, me zaka ci?" Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin, Goggo ne ta shigo tare da wani matashi da ke kama sosai da Hamad. Exactly, shi ma fari ne sai dai bai da idanu kamar na Hamad. Yana sanye da suit yana kallon Hamad da ɗan damuwa kan idanun shi. Yana ganin su ya yunkura zai tashi, mami ta hana shi. Goggo ta ce, "Ka gan shi babu wanda yake so a gidan nan sai uwarsa. Ya fara mata kuskus kamar munafiki, uwa shi kaɗai ta haifa." Ɗauke kai yayi, mami ta yi murmushi, Hamid ya wuce Goggo da ke tsaye nan ko da ya shigo cikin ɗakin zuwa gaban Hamad ya duka tare da dafa kafaɗan shi. Cike da damuwa ya ce, "What happened to you, Hamadi? Me yasa baka faɗa min baka da lafiya ba? Me ke maka ciwo?" Ɗauke kai Hamad yayi, murya can ƙasa ya ce, "I'm fine." Kallon mami Hamid yayi da idanu, mami ta girgiza mai kai hakan yasa bai ƙara tambayan shi me ke damun shi ba. Ya ce, "Are you hungry? Tashi mu je mu ci abinci a waje." A hankali ya yunƙuro zai yi magana Goggo ta ce, "Wannan ne zai bi ka wani waje? Baki kawai kake ɓatawa. Ai wallahi sai dai idan mamar shi ta sa baki shine zai bi ka. Ka manta ranar da ka kai sa wani party haka yaron nan ya sa kafa a hanya ya dawo gida?" A hankali mami ta ce, "Hamid, bar shi, kar ku fita because he can't even walk properly. Bari zan sa abinci na kawo muku, maybe idan za ku ci tare zai ɗan ci." Mami ta yunkura za ta tashi, da sauri shi ma Hamad ya tashi. Murmushi Hamid ya yi, shi dai Hamad baya son Goggo tun suna yara, ba wai ya tsane ta ba ne, kawai surutunta da ihu da maganganu ne baya so. Gani ya tashi ya sa mami ta kalle shi ta ce, "Ina kuma za ka?" Goggo ta ce, "Zai gudu mana, ni goggon shi dodo ina ɗakin su." Kin kallon Goggo yayi, mami ita kanta ba ta son wannan ɗabi'an nashi na ƙin kakarsa. Hakan ya sa ta ce, "Go back and sit. Can't you see she's worried sick about you?" Mami ta juya ta fita, ya wuce ya zauna dab da Hamid, duk Hamid na kallon shi. Bai ma so ya zauna shi kaɗai kan gadonsa, Goggo ta zo ta zauna kusa da shi. Da ne abubuwan Hamad ke damun shi, but yanzu he's so used to it wallahi. Ya kalli Goggo da ke bin Hamad da kallo, duk sai ya ji ba daɗi ya ce, "Goggo, ki zauna mana, sannan an jima ki fara mana kuka da daddare kafafunki sun fara zugi." Zama ta kan kafet ɗinsu tana kallon Hamad still ta ce, "Kaman ka sani yau na hayo benen nan ya fi a ƙirga saboda wannan yaron da bai son mutane. Kai Hamid, duk matar da Husaini nan naka zai aura za ta sha fama." Miƙewa Hamad ya yi, hakan ya sa Hamid ya kalle shi ya ɗan yi dariya ya ce, "Come and sit." Ko kallon su bai yi ba ya wuce wajen ƙofa. Goggo ta ce, "O ni wannan yaro, da ba ku yan biyu ba ne da sai na ce ba Abubakar ba ne ya haife sa ba. Yo wannan wani irin hali ne, yaro sai miskilanci ga kin jama'a." Ga ga ga, eh don ubansa. Ya ɗauka na zo ganin fuskar nan nasa mai kama da na mata ne? Dan murmushi Hamid ya yi, Goggo ta ce, "A to, da lafiyansa kalau ai babu abin da zan zo yi inda yake dan ba ƙaunata yake ba.
Hamadu ya tsane ni, na rasa mene mai, uwarsa kawai yaron nan yake so. Da zarar na zo waje zai tashi ya bar wajen. Ya tsane ni, ina dalili? Sai sa da babanku zai dawo da ni nan na ƙi biyo shi saboda na san Hamadi baya so na, uwarsa Batula kawai yake so. Duk ta bi ta hure masa kunne. Sai ta rushe da kuka. Hamid ya ce, "Gogo, me haka? Ki daina kuka. Me yasa zaki ce Hamadi baya son ki, ke kaɗai yake ma haka eh? Mu 'yan uwansa kula mu yake? Ni yanzu kin ga ya kula ni ne eh?" Dan kwali Gogo ta kwanto daga kanta ta warware tana goge fuskanta. Ga gashin kanta da ya ma ƙare sun yi fari ƙal, ta ce.